Kun ga Arewa Tech Data ta iso.
Na ja na batun data sabuwa, mai nema ka zo ƙarshe.
Arewa Tech Data.
A zo gidan data.
A daina kama ka.
A zo gidan data.
Ana ruwa iska ba.
Tsaiwa data.
Arewa Tech Data ce.
Abin nema.
Arewa Tech Data ce.
Gidan kallo.
Arewa Tech Data.
Ita ɗai ake nema.
Arewa Tech Data ce.
Mai gurin da ya zo a masa, mai guri ya zo.
Arewa Tech Data.
A nan za ka sai kati, za ka sai data. Kati na wuta za ka biya ka samu. Katin TV ma nan ai ka samu. Wa ko ne ko bincike su da sauri. Shi kenan na ce muku gana. Arewa Tech Data ga farko, ga sauri sannan ga sauƙi.
Garzaya Play Store da Apple Store ka ɗauko application na Arewa Tech.
Shin ko kun san masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta yi hoɓɓasa wajen dawo da nuna fina-finai a sinima? Kuma kamfaninmu na Alhayat International su ne suka yi muku fim na farko da za a dawo nuna a sinima.
Harka Harka.
I don't want peace.
Can na bugo, na bugo. Harka, harka. Zan dawo nan na bugo. Harka, harka.
Surprise!
Kin sani ne?
Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana, hubbi.
Ranke daɗe, ki haƙuri, ni gaskiya ban san ki ba.
Kaga da Allah, kar ka maida ni ban san me nake yi ba. Wai ba kai ne Alios ba?
Irin wa'innan 'yan damfara ne, ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba.
Sunana Adios.
Nawa gani? Gaya mun dan Allah.
Miliyan 1?
Shit man. Fa za a ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi. Me haka?
Kai wane ne?
Gashi ne, gashi ne, kwamo shi. Shi ya jamfare ku hajiya, da wannan kike chatting, shi ya dinga tura miki hotuna.
From Alhayat International comes Harka Harka.
Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ki yarda, to mu ma ba za mu yarda ba.
Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka?
Na amince.
Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min?
Wani alƙawura
Ka ce eh kawai da Allah. Ka gani, ka gani, kwalelanki.
Ka yi wasan gidan dambe, kai har mutum uku ma zubarwa kake.
Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya, shi zai iya da kai.
Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka. Produced by the trailblazer himself, Baba Hayat.
Fi sabilillahi, yanzu kana kawo na sai dinga kiranka harka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi.
Aliyu, ban gaya maka
Showing in cinemas nationwide from Sallah
Kina fitowa wani haske ne da ke zuciyata.
Kallon farko zuciyar sai ya ji gabaki ɗaya kin shiga cikin shi. Gabaki ɗaya ƙaunar ki yake.
Kallon farko da na yi shi ya sace zuciyata.
My sweet baby.
Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well well.
Menene sunanka?
Harka Harka.
Zan baka duk abin da kake so, daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni.
Ga wannan zan baku.
Harka Harka. First, fearless.
Daga Sokoto nake.
Hawa cika, dan Allah na tambaye ki na jinka.
Ni ka ce wa cika?
Ni dai na gaya maka ka samu.
'Yan mata na Sokoto, 'yan matan Sokoto, 'yan mata na Sokoto.
Suwa? Ban gane su suwa ba.
Masterfully directed by the reigning visionary, Dan Hausa.
Gwammaja.
Kai cuta malam.
Ni kake cewa macuci? Dalla malam, saurara mutane.
Ya isa.
A'a, Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mu shawara.
Honey, honey.
I love you.
Monkey, monkey.
I hate you.
From the reigning director, Dan Hausa.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee.
Ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko ko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshi, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo yi kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai ya mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Amin.
Balki? Ke da ba a ɗauke ki aiki ba kya ɗauko kaya, Balki.
Eh, ni na ce mata ta taho da kayan saboda na tabbatar insha Allah in muka je suka ganta za su ɗauke ta domin suna buƙatar ma'aikata.
To Allah Ubangiji ya amsa, fata na gari Lamiri.
Amin.
To.
Wallahi yarinyar nan ba abin da ba za ta iya ba. Wallahi Anti Khadija.
Ni kuma mama gaskiya sai na ga na yaba da hankalinta. Gaskiya za ta yi hankali, ya kamata a ce a gwada ta a gani.
Sani, da komawa da ita ka yi ka nemi wata.
To, ni dai ta yi min.
Ni dai fa gaskiya in dai ta tawa ce na ce ba ta yi min ba.
Ai dama ba don ki aka kawo ta ba. Ko kin manta abin da kika ce a baya da na ce 'yar aiki ɗaya ta yi kaɗan a gidan nan? A nuna kika yi babu ruwanki. Au, ke Balki?
Na'am Hajiya.
Ke da na ce ki gama shanya kayan wankin nan ki samu ki je ki gyara min toilet, kuma kika shiga wata sabga ta daban? Me sunan baba, ashe kana tafi.
Wallahi ni ne. Tunda ya ta ce yau sai ta ga babanta, shi ma baban ya ga ai zama a makaranta bai kama shi ba, shine na garzaya na taho.
Yau dai na zama 'yar. An ajiye uwar kenan.
Eh mana.
To sannu da zuwa.
Kana ji shi to? Ka san wannan ita Khadija kuma ka ta tura wallahi taxi no garage ba ta da aji.
Ba ban gane taxi no garage ba. Me hakan yake nufi?
Abin da nake nufi, ita Khadijan nan duk wanda ta gani sai ta ce tana son shi. Ni ma yanzu da ta gani dan gemun nan haka kawai sai na ga tana dan mun sigina.
Furuci, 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 furuci. Furuci, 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 furuci.
Sannu malam.
Yawwa Hajiya. Me ke tafa da ke?
Wallahi malam, zuwa na gurinka wannan shine na karo na uku kenan. Duk sanda na zo layi yayi yawa, bana samu in ganka. Amma yau gashi Allah ya taimake ni na samu ganinka.
Yau ya aka ke samu nasarar ganina?
Eh wallahi malam. Abin da yake tafe da ni shine wani bawan Allah ne nake matuƙar son sa, ina matuƙar ƙaunarsa. To amma abin takaicin shi bai ma san ina yi ba.
Uban 'ya'yanki ne?
Kai ya malam, ai ni ban taɓa ma haihuwa ba. Wannan wani uban gidana ne da nake aikatau a gidansa. To shine aka yi min kora ta wulaƙanci. Ni kuma na ci alwashin sai na koma gidansa ba a matsayin 'yar aiki ba, a matsayin matar aure a gare shi.
Shi ko wannan mutum wane ne shi? Me sunan shi?
A malam, sunana Jimmala, amma sunana na gaskiya Rabi'a. Shi kuma sunan shi Alhaji Ahmad.
In ko haka ne, kin aure shi kin gama.
Allah malam, zan aure shi?
Ba ku kwanto a wannan.
Ka kauda duk wata magana a gefe. Ni fa ina so ka fahimci batuna, Ismail. Ni fa auren Alhaji ne kaɗai bana so. Ni kaɗai nake so in zauna a gidan nan daga ni sai 'ya'yan Alhaji.
To amma Ummi, ya kike so na yi? Kin fi kowa sanin halin Daddy, idan ya so abu ni ban isa in dakatar da shi daga abin da yake son aikatawa ba.
Ismail, kaffa ka manta. Ka fi kowa samun gata a cikin gidan nan. Kai kaɗai ne za ka iya sa Alhaji ya yi abu, ya yi, kuma kai za ka iya hana shi ya hannu. Saboda haka wannan auren kai ne kaɗai za ka iya ce mishi ba ka son auren, kuma zai janye. Alhaji.
An ji komai. San da ƙoƙari. Well done.
Hasbunallah.
Ai ni ban taɓa zaton ke ma ba kya ƙaunar ki ga na yi auren nan ba sai yanzu.
Alhaji, tsaya ka ji. Kana ji?
To ki faɗa min me. Me kuma za ki faɗa da ban ji ba? Ai lokacin da Ismail ya gaya min matsayinki a kan wannan batun, ƙaryata shi ne, ban yadda da abin da ya faɗa ba. Amma yanzu na ji komai da kunne na. To ina so ki san wani abu. Ba na zama da munafiki. Kuma ina so ki kwana da sanin cewa za ki bar gidan nan a yau.
Ismail, Alhaji, ka yi haƙuri. Ba haka nake nufi ba.
My son, well done.
Thank you, Dad.
Haka nake son mutum mai riƙon amana da gaskiya. Zo mu je mu ci gaba da tattauna.
Okay.
Na lillahi wa inna. Ismail.
Salamu alaikum.
Salam.
Ikon Allah kenan. Anti Maryam, ke ko kina da son karanta karatun Alkur'ani.
Ai na ma kai sura da nake so in karanta. Dama so nake yanzu in tashi in je in yi wanka.
Ai rabona da karanta karatun Alkur'ani, Anti Maryam, sai dai idan sallah zan yi.
Gaskiya ya kamata a ce ki dinga yin karatun Alƙur'ani. Domin malamanmu sun faɗa mana cewa idan ka bar Ƙur'ani da kwana ɗaya, shi kuma zai barka da sati ɗaya ne.
Haka malaman suke cewa idan ka bar shi da sati ɗaya, haka zalika zai iya barin ka na wata ɗaya.
To kin ga ya kamata ki dinga yin karatun Ƙur'ani kenan.
Yawa Anti Maryam, ni ko wani magana nake so mu tattauna. Dan ya kamata a ce mun haɗa kanmu, mun shirya Mummy da su Daddy.
To ya kike so mu yi?
Jiya da daddare Ihsan ta kawo min tsegumi akan mami da daɗi sun yi faɗa. Kuma a gaskiya ba zan so kamar yadda aka saki mami na ba, a zo a saki mami mu. Sannan ba na so a ɗaura mana aure a ce ba mu da wata tsayayye uwa a cikin gidan nan ba. So nake ki je ki samu daɗi ki bashi haƙuri, sakamakon na san cewa ke yana jin maganar ki. Don Allah ya maida mami na. Sannan kuma ki bashi haƙuri akan laifin da umman ku ta mishi.
A gaskiya ba zan iya shiga maganar nan nasu ba. Su dai da suka yi mishi laifi su ya kamata a ce sun je sun ba shi haƙuri, kuma ita momin naki ita ya kamata a ce ta je ta same shi ta ba shi haƙuri.
Na san da haka. Shi sa jiya da daddare na je na samu mami tana haɗa kaya. Na rarrashe ta, na ba ta haƙuri, sannan na ce ta je ta ba wa daɗi haƙuri. Saboda ba na so mu tashi a cikin gidan nan za mu yi aure sannan iyayenmu ba sa cikin gidan nan ba. Dan yanzu haka nan da ke gani na samu wanda nake so.
Alhamdulillahi. Ki ce min Khadija aure zaki. Wani mai sa'an ne ya samu shiga cikin zuciyarki?
Very soon kuwa, insha Allahu zan yi aure. Kin ba san shi, amma sai lokacin bikin za ki gan shi.
To Allah Ubangiji ya kai mu.
Amin.
Kai, Sududuwa an san ta kan gulma. Yanzu kina gani zaki ji ma kanki ciwo, sai da na ce mu tafi ɗaki kika ce mu taho kicin wai ya fi sarri.
Banda abinki yanzu ai gulma ita take ci. Kuma ba wanda nake siyarwa jarida idan na samu ke nake zuwa in sayar mawa.
Eh to kuma haka ne. Amma fa da a ce yanda kika san ta kan gulma haka kika iya girki, to ni ina da tabbacin har ƙarin albashi sai an baki a cikin gidan nan.
Ke ni fa jarida ce da ni mai ɗumi, nawa da ki siya?
Allah na tuba, mu kin san gulma ko ta kai dala Amurka tashi za mu siye ta. Yanzu dai ba ni na sha.
Yanzu ba wannan ba dai, nawa da ki siya?
To na ƙara miki 10,000 akan albashin da nake miki duk wata. Yanzu dai ba ni na sha.
Kin san Sha'aban saurayin Anti Maryam ɗinku?
Eh, na gane shi. Ai yana tunanin shi kaɗai take kula ma a cikin jerin masoyan nata.
Yawwa 'yar gari, yanzu dai in faɗa miki yana nan Khadija ta karɓi namban shi don ku har sun fara soyayya da ita da shi.
Kai haba dan Allah.
Wallahi kuwa a gabana ta shirya komai domin kuwa ta lashe alwacin cewar wallahi sai ta aure shi. Sannan ta rantse da abin da zai kashe ta sai ta aure shi.
Raifes ana yi muna jin daɗi. Wallahi ban ce ta fasa ba, ta yi abinta. Ina goyon bayanta 100%, wallahi ban ce ta fasa ba.
Au, kina nufin kin goyi bayanta?
A, yo me laifinsa? Dan kyakkyawan saurayi dan gayu. Yo to ko ni ma dan ina da Alkasim ne. Kuma kin ga tafi ni dacewa da shi, kawai shi yasa zan yi haƙuri in ban mata. Kuma kin san ai an ce da arziki a garin wasu, kwara a garin ku, a garin na kuma a gidanku, a gidan na kuma a ɗakin ku, kai inda dama ma a hannunka. Kuna kika gani?
Haba yaya Ahmad. Ubangiji Allah ma muna masa laifi. Ya yafe mana, ballantana mu bayansa.
Ta sallah. Ni ina ganin bai kamata ki zo ki sa baki a cikin wannan maganar ba. Dare ma yayi, ki tashi ki tafi gida kawai.
Ai yaya Ahmad, in ka ga na bar gidan nan to tabbas an cima matsaya. Ka tuna fa yaya, duk duniyan nan banda iyayenmu da suka rasu yaya ba ka da tamkana.
Haka ne, gaskiya ne. Amma bai kamata ki shigo cikin wannan maganar ba ta sallah. Eh?
To ai yaya, tun da ka ga Maryam ta kira ni a cikin wannan magana, abin ya fi ƙarfinta ne. Shi isa ta kira ni saboda ta san na isa duk da ina matsayin ƙanwanka.
Alhaji, don girman Allah ka yi haƙuri. Ka mai da ni ɗakina. Wallahi na gane kuskure na ne. Duk laifin ni na ja. Ni ce sanadiyan faruwan haka. Amma wallahi na maka alƙawarin ba zan sake ba. Don Allah ka mai da ni ɗakina.
Sai yanzu kika san kuskuren ki ne? Sai yanzu? Sai yau da amarya ta saura kwana 2 ta tare shine zaki zo kina wani look at you.
Ta sallah, don girman Allah ki sa baki, don Allah.
Hajiya Hani kenan. Yau ne kika san ina da rana? Ni da kika ci ba mahaifiyan Alhaji ba, kuma ba yarsa ba? Ai ban zaci zaki nemi wata alfarma a wajena ba.
Don girman Allah ki daina tuna abin da ya wuce. Abin da ya faru ya riga ya faru. Wallahi ni kaina kunya nake ji, don Allah ki yi haƙuri.
To yaya? Ka dai ji Hajiya Hani ta yi laushi. Don Allah ka yi haƙuri, ka maida ta ɗakinta.
To shikenan. Na ji. Na haƙura. Kin ci daraja. Zan mai da ke ɗakin ki. Amma akan sharaɗi guda ɗaya.
Sharaɗin menene Alhaji? Wallahi koma wani irin sharaɗi ne zan ɗauka, ka yi haƙuri.
Idan har amaryata ta tare a gidan nan, wani dalili yasa kika tada fitina a gidan nan, to sauran igiya guda ɗaya da ta rage zan yanke ta ne kace-kace da ita na miki korar kare daga gidan nan.
Wallahi Alhaji, insha Allahu ma babu abin da zai faru. Ai kishiya 'yar uwa ce, wanda ko bana nan za ta iya lura da 'ya'yana tamkar wa'yanda ta haifa a cikinta. Wallahi ba komai.
Sai yau kika san haka? Sai yau kika san haka? Ke kuma da kike gefe, kar ki ɗauka saboda ana fara magana na ce na yafe miki. Ke ma kin ci darajar Ismail da Khadija ne. Dan su ne suka lallashe ni. Idan na ji kin kawo wani abu da zai ɗaga hankalin gidan nan, wallahi ke ma ba zan bar ki ba. Za ku fita daga gida.
Insha Allahu ba abin da zai sake faruwa Alhaji. Ka yi haƙuri.
Na gode ta sallah. Allah ya ƙara zumunci, na gode.
Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya kaɗa fitina.
Amin.
Saudat, kin tsaya kin zira min ido kina kallo na kina so sakai. Kin fa san momi tana jira na. Ki yi magana mana.
Wallahi ni na ma rasa mata ina zan fara wannan maganan wallahi.
Ban gane kin rasa ta ina zaki fara ba. Ki yi magana ina jinki mana.
Wallahi ki Anti Maryam, ki yi hankali kuma sannan ki sa ido sosai akan Anti Khadija. Don wallahi tana nan tana shirin yanda za ta kwatan miki saurayi.
Dama wannan shine fansan da kike ce min zaki ɗauka akan Khadija?
Wallahi Anti Maryam da gaske yake faɗa miki, dan ta yi alwashin sai ta ƙwace miki saurayi. Kuma ki duba ki gani.
Dama kin manta cewa kin taɓa gaya min cewa tun da har Khadija da ita da Ihsan suka haɗa ni faɗa da ke sai kin ɗauka fansa a kansu? Kin ga Saudat ba na son tashin tashina.
Wallahi ki sa ido za ki gani abin da nake gaya miki, ba wai ƙarya nake miki ba, me yasa kike yin haka ne wai?
Kin ga idan har biki daina jin jita-jita da kuma gulmace-gulmacen da kike ji ba, wallahi wata rana sai kin jiyo labarin mutuwarki.
Ai wannan abin kaushi da yawa yake Zainabu. To me ai me da zai ce baya son ki?
Ni fa kaka ba cewa yayi baya son na. Kawai na fahimci hakan ne daga yanayin yadda yake min.
Ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Ki buɗe baki ki gaya masa abin da ke ranki. Wataƙila ki ga ya karɓi abin cikin murna.
Anya hakan zai haifar min da ni ina.
To ai Zainabu a rashin tai ake bari baba. Ki gwada sa'anki wataƙila sai ki ga an dace.
Gaskiya ni ba zan yi haka ba haka, saboda ban ga fuskan yi haka wajen yayi Ismail ba.
To ai tunda ba za ki iya ba ko? To dan je in samu mahaifinsa da zancen. Saboda na san yaya ba zai iya haɗa ku auren zumunci.
Kaka, ba sai kin je ba. Kar ki zo ki ja min wani abin da ma shiga gidan sai ya gare ni.
Saboda me? Ai ba wanda ya sai hana ki shiga wannan gidan saboda gidan yaya na ne.
Ba wai ina nufin haka ba ne. Gwara dai ki bani na je na shawo kansa da kaina.
To Zainabu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu cimma burinmu.
Amma kaka, na daɗe ina miki wannan tambayin baki bani ansa.
Zainabu, wace tambaya kenan kuma kika mu?
Me yasa kike so na aure yaya Ismail?
Ina so ki aure shi ne kasancewa na san mahaifinsa mai arziki, shi sa nake so ki aure shi. Ina da yaƙini ba za ki yi zaman talauci a gidansa.
Ashe mamijin nake rarrauna ce yake ta wahalar da kaina?
Hujjata ba rarrauna ba ce. Kar ki manta ni na haifi wadda ta kawo ki duniya. Sannan kafin mutuwar Suwaiba ta sha wahala a gurin mahaifinki saboda talauci. A ƙarshe rashin wadataccen jini shi ya kashe ta lokacin haihuwarki.
To amma kaka, me yasa shi Daddy bai taimake su?
Ai mahaifiyanki ba a garin nan ta yi aure ba, a Shagamu suka zauna. Ni ma zuwa ne na kafin na san halin da suke ciki. A lokacin da na dawo, bayan haka sai Allah ya wa mahaifiyarki rasuwa.
Da yanzu ni mai musulman.
Ba na fatan ki zaman gari. Shi yasa tun kina ƙarama na rabo ki da garin. Na rabo ki da garin don na bana inganta miki rayuwarki.
A shi yayi Ismail na sauransa ba za a yi miyo. Don ko ba abinci ma sai in dawo gidan Daddy ko.
Ni dai hanzarta. Ki shirya ki zo mu je da raka ki ƙofar gidan Alhaji.
To amma fa ba zan dawo ba sai yayi Ismail ya koma ka.
Ni ma Zainab ban ce ki dawo gida saboda ina so ku daidaita kanku kafin ya tafi sai a fara magana aure.
Ai ni matsala na da ya Ismail ne taurin kansa. Amma ba komai, zan san yadda zan yi ishara kuɗi.
To Zainab, yanzu in ke shirya ki iya tafi.
Yau malam, ga kuɗin nan.
Ya kuma na ga 30,000?
Eh malam, 30,000 ne, na raba su biyu ne. Na kawo ma rabi, daga bisani idan buƙatar ta biya sai in kawo maka rabin.
A'a, ni ba haka aiki na yake ba, kuma ba haka muka yi da ke ba a farkon zuwanki.
To malam, a fara da wa'annan ɗin mana, in ya so daga baya sai in ciko wa'ancan in kawo maka.
Kin san na faɗa miki wannan aikin naki sai an zub da jini, sannan sai an sai tinkiya mai kwalli, ga turarurruka don a siya wanda za mu haɗa wannan aikin da shi.
Kenan dai malam kuɗin nan ba za su isa ba.
Eh, ba zai isa ba, don haka tafi da kuɗin, in kin ciko sai mu fara aikin.
A'a malam, ba na karɓi wa'annan in tafi da su ba. Kawai ka ajiye wa'annan ɗin a gurinka, idan ya so idan gobe in Allah ya kai mu sai in zo in kawo maka ragowar cikon 30,000 ɗin.
To shi kenan.
A malam.
Na?
Yau wani ce dama wallahi malam akwai ɗan uwana da muke tare da shi a gidan Alhaji, shine ma mai gadi. Wallahi malam shi ma yana cikin tsananin buƙata irin tawa.
To ki kawo shi mana mu taimaka mishi.
Wallahi malam shi ma 'yar Alhaji Ahmad yake so ya aura. Da yake yarinyar mara mutuncin nan ce, ko kallon banza ba ta yi masa wallahi.
A lallai yana da buƙatar taimakon mu.
Wallahi malam.
To yanzu idan kika je ki taho da shi.
In taho da shi goban?
Eh.
To.
To shikenan malam.
An gama.
Na bar ku lafiya.
Furuci.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Sannu da zuwa, ku ƙarasa ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina ta kake manta.
Yawwa. Aha.
Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa bace, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasowa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Furuci.
Za ka tafi ka bani guri a nan ko kuwa?
Din girman Allah Ummi, ki haƙuri. Ki saurare ni miki bayani dan Allah.
Wani bayani za ka min? Ai yanda mahaifinka bai bani dama in yi mishi bayani ba akan abin da na yi. Kai ma baka da gurbin da zaka ce in baka dama kai min bayani. Za ka tafi a nan gurin ko ni in tafi in baka guri?
Haba Umma. Yau kuma ki da kanki kike koran ɗanki mai sunan baban naki?
Ɗana? Mai sunan baba? Ɗana ko ɗan kishiya? Inda ɗana ne ba zai ware min zani a kasuwa ba wallahi.
Ki daina faɗin haka Umma. Saɓani kawai kuka samu. Shi kuma saɓani harshe da haƙori ma suna samun saɓani.
Allah ya wajen ɗan kishiya.
Ismail ba ɗan kishiya ba ne ba Umma. Ismail ɗanki ne wanda kika shayar tare da ni.
Tun bayan rasuwar mahaifiyarsa.
Ai da na san shi zai zama sanadiyar raba kyakkyawan alaƙa na da mahaifinku. Wallahi da tun farko ban ɗauke shi ba. Me ban masa ba? Tun yana ɗan jariri, Maryam.
Kada ki ɗaga wannan magana, tunda ba yau kika fara bani labarin zaman da kuka yi da mahaifiyarsa ba.
Maryam, ki banni in faɗa. Ai dama uwarsa ce mace ta farko da muka yi zaman kishi da ita. Ashe ɗan da ta haifa ta bari shi ma babban tawaya ne a zaman aure na?
Shi fa gori yana ɗaya daga cikin abubuwa uku wanda suke rushe kyakkyawan ayyukan mutum.
Na ji na yi shiru, amma dai kin san me sunan baba ya min laifi ko?
Na sani, kuma ban ji daɗin hakan ba. To amma ya faɗa min, baya so ki koyi halin da ba naki ba, wato fuska biyu. Misali, ki nuna wa Dadi kina son aurensa, amma a baɗini kina masa zagon ƙasa. Umma, shi yasa ya yi miki haka, domin ki gyara kuskurenki.
Au, shi a tunanin shi gyara ya yi?
Haka yake tunani, amma na fahimtar da shi illar kuskuren da ya aikata. Kuma tare da shi muka roƙa miki gafara a wurin Dadi. Kuma Dadi ya haƙura, sannan kuma ke ma ki yi haƙuri ki yafe masa.
Ba komai. Ya wuce.
Yi haƙuri, Umma.
Babu komai, Maryam.
Waye? Ina zuwa, ina zuwa, waye ne, waye ne? Ku ta buga ma mutane gida. Eh? Ke ce a tafe? Allah sarki. Eh. Madalla. Eh, bismillah, bismillah. Ummala, lafiya na ganki da tsakar ranar nan?
Ba dole ka ganna a tafe da tsakiyar ranar nan ba, tsaya ma dai. Alhaji ya fita.
A Alhaji ya fita ofis. Jimmala, yau ke ce da kanki kike tsoron Alhaji?
Kai, wallahi marin nan da ya zubar ran nan. Sai da na yi sati ina firgita.
La sarki. Eh, to yanzu dai ba wannan ba. Ya ake ciki?
Wancan Sani ne nake gani?
Eh, Sani ne.
Ah, Jimmalo. Ai na ga kuna magana ne, bai kamata in katse miki hanzari ba.
To dan Allah Sani, dan ba mu guri, za mu yi magana da ɗan garinmu.
In ba ku wuri in bar aikin masu gida kenan.
Ha, eh mana, ka ba mu waje mana, ba ka gani za mu yi magana ne?
Zan ba ku waje, amma idan aka ce waye ya ce a daina, zan ce kai ne.
Eh, ka bari, ni da kai waye oga? Kai, wallahi wata rana zan cire kiwa in doke ka. Allah wallahi zan haɗa kanka da gini ba.
To, sarkin masu gida. Barin ji.
Eh, ka faɗa daidai. Tsohon soja sirikin masu gida, haka za ka rinka cewa. Munafurci ne kawai, so yake ya ji abin da za a faɗa ya je ya ɗorar. Ina jin ki, yaya ake ciki maganar?
Malamin na an kai ni gurinsa. Wallahi aikinsa kamar yankan wuƙa. A yanzu haka maganan da nake yi maka, na je na sa a haɗa wa Alhaji mugun tugun na asiri da idan na yi shi sai na mallaki kowa da yake cikin gidan nan.
Allah sarki. To amma dai ki yi sauri saboda kada Hajiya Hani ta fito ta gan mu tare da ke a nan, za a samu matsala.
Hajiya Hani kuma?
Eh.
A'a, wai har yanzu manyan matan nan bata bar gidan nan ba?
Ina, ai Alhaji ya mai da ita ɗakinta. Wallahi tallahi.
Ni anya ma wannan sakin da ya mata ba Hajiya Ummi ce ta tuggo wani mugun tugun ba aka yi wannan sakin?
To ina zan sani, ni duk matan gidan ma ba ban yarda da su ba, kallon su kawai nake yi.
Malamin nan an kai ni gurinsa.
Allah.
Wallahi aikinsa kamar yankan wuƙa.
Kina nufin ni ma an aka min wannan asirin zan mallake Khadija ta ji ba kowa a ranta sai ni.
Ai kamar an yi an gama an gaya ma.
Allah sarki.
Kana ji?
Eh.
Ni fa yanzu na riga na gama biyan komai, kawai ciko ne ya rage, zan je in cika masa gobe.
Na'am.
To kaga idan kana nan kawai sai in zo sai mu tafi tare.
Eh to, wallahi wani hanzari ba gudu ba. Ba zai yiwu goben nan in bar bakin gate in je wani guri ba, saboda kin san gobe ne amaryan Alhaji za ta tare.
Eh?
Eh, to yan biki kuma ba wanda zai buɗe musu gate na tafi can ko?
Ɗan garinmu.
Eh?
Kaga cikina ne yake murɗawa.
Daga maganan Alhaji zai ƙara aure sai cikin ki ya murɗa amarya za ta tare?
Ka gani da Allah. Akwai ruwa a ban ɗakin ku?
Eh, akwai ruwa, ga buta can ki ɗauka sai ki je ki kunna famfo.
Bari in yi sauri kan na ɓata jikina.
Ha, to Allah ya sauke. Eh, waye ne?
Hajiya Hani, na kika ajiye min wayata? Na duba ɗakina na gani ban ganta ba.
Na kai maka ɗakin amaryarka. Dan da na ɗauko can na kai, kuma ina kaiwa ta ce min baka shigo ba, ni ko na batta a gurin.
To ki koma ɗakin nata ki je ki ɗauko min wayata. Ai ni ɗakina na ce kai ba wajen ta.
Gaskiya ni fa Alhaji ba na son zuwa ɗakin Hindu in ba dole ba. Tunda kai ka fito ka je ka ɗauko mana. Ko kuma amaryar taka har ta ishe ka ne.
Yaushe gari ya waye balle dare? Ke da muka yi shekara da shekaru ma ban gaji da ke ba balle ita da bata fi wata ɗaya a gidan ba.
Aminu alaikum.
A a a a Zainabu Abu. A matar ta wace yau a gidana, lallai matata tana da mijinta.
Ni ce Dadi. Ina yinin ku?
Lafiya kalau.
Da ke kin ga yana zaune ba shine yau zaki ce min ina wunin ku. Tunda take zuwa gidan nan gaisuwa bai taba shiga tsakaninmu da ita ba sai dai rashin kunya.
A ba dai amaryata ba. Ai amaryata akwai yawan gaisuwa. Wannan jakar fa na ganki da jaka ko kin tattaro ni kin dawo nan gaba ɗaya.
Dadi, na zo ne muku kwana biyu.
Dama na gaya miki. Kin gama sakandare ki zo nan gaba ɗaya ki zauna ki huta. Kika zauna saboda kulafucin wannan kakar taki kin ki zuwa.
Dadi, ai ka san ba ta so a tafi a batta ita kaɗai, ta fi so ko da yaushe ina kusa da ita. Yanzu ma fa da ƙyar ta banni na taho.
Ke maƙaryaciya, kar ki yadda ki mata ƙazafi, idan kuma kin ce haka ne yanzu nan sai in ɗaga waya in kira ta ta ƙure ki.
Ba dai Zainabu Abu ba. Ke ɗauki jakar ki je ɗakin su Isan ku je ku zauna ko?
Alhaji.
Zainabu Abu.
Alhaji, kai fa wannan kwashe-kwashen naka. Wannan yarinyar da ba ta da kunya da ta zo gidan nan zaman lafiya ya ƙare, kowa sai ta addabe shi da rashin kunya.
Ke ki iya bakin ki. Jikattawa ta zo sai in kore ta daga gidan nan saboda ba ni ne na haifi uwarta ba ko? To ki tashi ki je ɗakin Hindin ki ɗauko min wayata, akwai wanda nake so in kira. Mun yi wani business da shi, ina so na yi mishi magana yanzu.
Ina za ki je da ka?
Abinci zan kai wasu Sani.
Me yasa su ba za su zo su ɗauka da kansu ba sai ke kin kai musu?
Ai ni ce nace musu su bari idan bani da aiki zan dinga kawo musu.
Oh my God. Bilkisu, me yasa ke so ki dinga ba kanki wahala ne? Me yasa ke ba ki jin nauyin jikin ki ga ayyukan cikin gida? Kin san me za a yi? Kawo abinci ne na kai musu ke koma ciki.
Amma ya Ismail, ina jin tsoro kada Hajiya ta sani ta ce na sa ka aiki, kaga za ta yi mun faɗa.
Sai dai idan ke ce za ki gaya mata cewa kin sa ni aiki. Kin san me za a yi? Ya haƙuri ki kawo na kai musu. Ke ki je ɗaki na ki wanke mun toilet ɗina. Sannan kuma akan durowa kamar akwai wasu 'yan canji ki ɗauka na baki.
To shikenan, na gode sosai ya Ismail, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wadata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ai na ɗauka duk fita kuka yi. Sani lafiya lau.
Na gajiya, barka da fitowa.
Sannun ku, ya aikin?
Lafiya lau.
Yau to ga abincin ku.
Ranka ya daɗe, ai da an bari ko Sani sai ya zo ya karɓa mana abincin, ko kuma ita in ta gama aikin.
Ita Bilkisu.
Ita Bilkisu sai ta kawo.
Babu damuwa. Ita Bilkisu na sa ta wani aiki a cikin gida sai na ce bari in zo in kawo muku abincin ku. Ai ba wani abu ba ne haka.
Eh, to.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Yawwa. To sai an jima ku.
Muna godiya Alhaji Ismail.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi. Oh. Na'am.
Gaskiya wannan Alhaji Ismail ɗin, duk gidan nan ban ga bawan Allah mutumin arziki kamar sa ba.
A ai Ismail ba daga nan ba. Mutumin kirki ne kuma akwai karamci.
Ai abin karamcin nasa ma ya wuce a musanta.
Wallahi tallahi. Ai wato kana ganin shi a haka sumi-sumi kamar mumini. Rikakken ɗan iska ne. Shegen neman mata a cikinsa, ko ɗan bunsuru bare nuna min shi neman mata ba wallahi.
Shit. Bai kamata ka riƙa irin wannan ba. Wannan abin da kake babu kyau. Mutum ya kyautata mana amma sai ka zo ka fara aibanta shi haka.
To Sani, ai halinsa na faɗa. Na faɗi wani abu ba halinsa ba, halinsa ne.
Amma kuma hadisi ne, faƙul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru.
Haka ne, amma Sani kana bani mamaki ko da ke kai har yanzu kaman ba ɗan gida ba, baka gama sanin kan halin mutanen gidan nan ba. To duk gidan nan da kake gani, duk gidan nan da kake gani babu mutumin kirki sai Alhaji, shi ma aure aure ya mai yawa.
Tuna ganin ka damu sai mun ta cin naman mutane, ni barin yi ciki da Allah. In ka ga dama ka tsaya.
Eh, wani cin naman mutane, abin da kai ka sani ni na sani. A? Ahwa.
Ihsan, ki buɗe min ƙofa in fita. Wai me yasa za ku rufe min ƙofa ne? A'a. Me na muku? Ku buɗe min ƙofa. A'a, mommy, a'a, mommy, a'a.
Mommy, calm down mana mommy, ki tsaya ki ji. Me amfanin fitan da zaki je ki? Me amfanin da za a je a yi ɗa ba ido? Eh, fi sabilillah, me zaki je ki mu dangin amarya? Me zaki je ki musu akan su, eh?
Ba wani abu fa zan je in yi ba. Kawai zan je ne in gaya mai gadi kar ya je ya buɗe musu ƙofa. Wallahi in ya buɗe musu ƙofar gidan nan suka shigo da amaryan nan, wallahi a bakin aiki.
Ya mommy, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kwantar da hankalinki.
Akan matan nan fa daddy har sakin ki yayi fa mommy. Kuma kada ki manta ya ce zai iya tsinke sauran igiya auren ku fa akan wani tsinanniyar matar da ya kwaso. Mommy, ki rufa mana asiri kada a kore ki a cikin gidan nan.
Mommy, yanzu duk abin da kika gani, duk abin da kika gani a gidan nan kin cinye. Sai wannan tsinanniyar amaryar, kar ki manta akan wannan tsinanniyar amaryar har saki ɗaya ya miki. Eh? Har saki ya miki, za mu iya zama ba mu iya rayuwa ba uwa a cikin gidan nan ba. Kowa da uwarsa yake gadara. Haka kawai za mu zauna ba uwa a gidan nan ne mommy?
Kai. Allah, Allah ka tsine wa Ismail dan kishiya wallahi. Sha zai buɗe musu ƙofa su shigo saboda duk matan garin nan bai ki uban shi ya kaya tara a cikin gidan nan ba.
Ki ji. Mommy, dan Allah ki
Allah mommy kake. Hajiya Ummi.
Na'am.
Dan Allah ni ko za ki iya tuna min abin da jiya Alhaji ya gaya mana?
To ke ina hankalinki ya je lokacin da yake mana nasiha? Ina kika kai hankalinki?
Ba za ki gane ba ne. Wallahi tun lokacin da na ji buɗan 'yan uwan amaryan nan, ga baki ɗaya hankali na ya tashi, na gagara gane kaina. Cikin dare fa Ihsan ne suka rinka min addu'a har gari ya waye sannan na samu kaina.
Ai na riga na san kin fi ni kishi, Hajiya Hani. Bare Kanuri, an riga an san ku dama an shaide ku da wannan kishi, zafin kishi.
Wai ki rinka cewa zafin kishi, zafin kishi. Ki duba agogo fa. Tun jiya da Alhaji ya shiga ɗakin amaryan nan har yanzu 11 saura bai fito ba. Wa ma san komai ya aura ta tanɗe shi.
To kuma fa gaskiya ne. Ko za mu je mu duba?
Wallahi mu je mu duba halin da suke ciki.
Kai, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji, an fito?
Eh, mun fito. Yawwa, to ina za ta zauna ne ma ko hanya ba nan za ki dawo kuwa?
Amarya ƴan lele. A kwana a hantsi sai kyakkyawa, sammako sai mummuni.
Wallahi kun san akwai gajiya a jikinmu. Kuma kiran sallah ne ya tashe mu, musamman lokacin ya shige haka.
Gaskiya ne, to ai dole a makara. Bari an haɗu da gajiyan biki ga kuma baƙunta, ai kin ga dole a kwana ana abu ɗaya har gari ya waye.
Ke, da Allah ban san shiririta. Wannan wani irin abu ne daga fitowar mu kun tare mu da baƙaƙen magana sai bugun cikin yarinya kuke yi?
A'a, Alhaji, ai gaskiya Hajiya Hani take faɗa, ba maganan bugun ciki ba ne.
To, sarkin tsari. Wannan abin ya ishe mu. A yanzu dai ku zuba mana abinci duk mu samu mu ci ko?
Dama ku ce yunwa ce ta fito da ku.
Haba Hajiya Hani, wannan ƙaton ledan da aka shigo da shi jiya da daddare da naman kaji da aka shiga da shi ɗakin Hindu, wani yunwa za su ji? Ke ma dai.
Ikon Allah. Wato dama jira kuke mu fito ku yi mana taron dangi?
A'a, ba haka muke nufi ba. Jira dai muke ka fito mu ƙara maka farin ciki akan wanda ka kwana da shi, wanda har ya makarar da kai sallan asuba.
Wai ni saboda Allah, wanda haɗin kai ne ya shiga tsakaninku wanda da ni ban san ku da shi ba?
Alhaji kenan. Ka san tun baya na sha gaya maka cewa da ni da Hajiya Ummi kishiya yar uwa ce, dama duk rashin fahimta ne.
Wannan magana naki haka yake. Kai dai kawai ka zuba mana ido kafin mu shayar da kai ruwan mamaki.
Ni fa gaskiya haushi nake ji saboda tun yaushe nake jiran ki amma kin ƙi ki zo.
Na san ka faɗa ne kawai don ka ji daɗin bakinka, amma na tabbatar ka fi kowa farin cikin ganina.
Gaskiya ne, amma kin ga yawan zuwanki wajen nan shine zai dinga sauke min wata damuwa a zuciyata. Kin san fa babban dalilin da yasa da ake neman 'yar aiki a gidan nan na ce ina da wadda na sani za ta yi. Wallahi saboda in riƙa ganin ki ne.
To ai ka san sai ka dinga yi min uzuri. Ka san sha'anin aikin gidan nan, kana cikin wani aiki wani zai faɗo da nasa ya ce ka bar na wane kai masa, sai kai min uzuri. Amma ka san na ji daɗin aikin nan saboda albashi na tsawon wata 8 ya isa a yi min kayan ɗaki. Ka ga dama kawu ba shi da ƙarfi. Ba zai iya yi min komai ba.
Haka ne Bilkisu. Dama ni babban fata na shine kada ki kuka saboda talauci ko kuma rashin iyaye. Shi yasa babban burina Allah ya taimake mu mu samu mu haɗa 10 da 20 mu ma mu yi aure saboda in zama miki mijin marainiya.
Ka ce linke su kai a baibayo ka gaya musu matar da zaka aura wacce ka kawo take aiki.
Kar ki damu, lokaci na nan da za su gane matsayinki a gona.
Ina can cikin gida ina ta neman ki, ashe kina nan, me kike a nan?
Wallahi na kawo musu abinci ne shine dan tsaya muke fira.
Okay. Yayi.
Barka da fita.
Yawwa sannu Sani. Ni zan fita kuma ɗaki na yi datti. Ki tabbatar kin gyara min kafin na dawo, kin ji ko?
To shikenan za a gyara. Sai ka dawo.
Yawa. Aha.
A dawo lafiya.
Aha. Wai ina shi mai gadi? Shi fa shashasha ne, sai ya dinga barin abu.
Wallahi Bilkisu gaba ki ɗaya ba na son halaƙarki da wannan Ismail ɗin. Ni duk so mu somi da junan shi gani nake kamar son ki fa yake.
Wallahi ba so na yake yi ba, kawai dai shi dai yana da kirki ne kuma yana da tausayin na ƙasa da shi.
To, Allah ya sa haka, na san yana da kirki kuma yana da tausayin na ƙasa da shi. Amma ina tsoron abin da zai je ya dawo.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai faru, ba wata matsalar da za ta raba mana soyayyar mu.
To Allah ya sa.
Bari in tashi in shiga ciki ko?
Ki tafi ina? Wallahi ba inda zaki. Muna nan da
To yanzu da Allah aka zo aka gan mu fa.
A gan mu, mai gidan ya zo, babban ɗan gidan ma ya zo ya gan mu, me ya faru ballantana ki ce sai kuma wa?
Hajiya in ta gan mu.
Kuwa fa haka ne, dan Hajiya hannun nan ba mutunci ba ne da ita. To ki min dariya mana.
Da Allah kai dariya ba ta isar ka.
Ha?
Kuɗi sun cika 30,000 cif cif.
Yauwa malam. In aka haɗa da na baya ya zama 60,000 kenan ko?
Lallai kin biya kuɗin aikinki ya cika daidai. Zan baki wani magani kafin in gama haɗa miki sauran maganin naki.
Wace nan? Jimmala?
Na'am.
Me kuma ya kawo ki gidan nan?
A amarya na zo gaisowa.
Yaya Ismail, me Bilkisu za ta yi maka kake ta faman kwaɗa mata kira haka?
Wannan ba abin da shafe ki ba ne, je ki kira mu ita.
Haba yaya. Idan akwai wani abin da za ta yi ne, me amfani na? Ni ma zan iya yi.
Look Zainab, ni fa 'yar aiki nake buƙatar gani, ba 'yar shishigi ba.
Shaban? Wannan ce sabon namba taka?
Eh, ita ce sabuwar namban nawa. Amma zan riƙe ta ne a matsayin temporary kafin in swapping wancan layin. Please dan Allah ki tura ma kawun naku wannan nambar, saboda in samu in yi waya da Maryam. Kin ga tunda ta tafi har yanzu ban yi waya da ita ba, kuma ban ji muryanta ba.
Furuci.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je ku biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Wanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka. Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data nan mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ba ni da dukiyar da zan ban miki, amma zan ban miki wannan littafin. Na yi imani za ki ɗauki darussa masu tarin yawa.
A gaskiya abin da na fi tsana a duniya shine mahaifina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya za a ce ɗalibar karatun Alƙur'ani ta faɗi irin wannan kalaman?
When a man chooses his stand, nothing remains neutral. Gatana.
Da wayanku da hankalinku kuka bari Abbas yana zuwa gidan matan banza.
Dan gidan malamai, jikan malamai, amma ya rasa wadda zai aure sai karuwa.
Gashi ka karɓo min wiwi, kakka daɗe, ka yi sauri don Allah.
Duk inda muka shiga sai ka ji mutane suna ƙaninmu ya saki turbar da gidanmu take kai, karanta Alƙur'ani da soyayyar manzon Allah. Ya bi karuwa.
To ustaz, ka je ka nemi matan aure tun wuri. Farin zare da farin yadi ake ɗinka shi. Ai tasha ce ni nan ba ɗaya da kake gani na ko hau na fika da akuyanci da karnakanci da rashin mutunci.
His family refused him. His name was withdrawn.
Da shirin yaƙi yau na duk wanda ya ce mana kula a faɗin ƙasar nan, za mu ce masa cas.
She didn't sell dreams, she survived reality. A house owned by power, run by fear.
Wannan sojan sai ya san waye taɓa. Duk irin gwasakan da nake mu'amala da su.
Yanzu ne labari ya iske ni cewa Alhajin Babies ya dawo, zai zo gidan nan.
Wai shin waye baban Babies nan, kuma me yasa ake jin tsoron?
Baban Babies wani mutum ne masharanci mai hatsarin gaske.
Then the real owner arrived. Borders fear him.
Ni fa gaskiya ina tsoron sharrin Alhajin Babies.
Baban Baby mutum ne mafi hatsari, mutum ne azzalimi.
Ba wanda ya isa ya hana shi sai ya aikata.
Ni zan hana shi da izinin Allah.
Sarauta da karuwancinta ba iya na jihar nan ba ne. Sarauta ce ta nahiya.
Wannan gidan sai na mayar da duka gidan wasu malamai, gashi nan dai da makamantansu.
Ba zan taɓa bashi dama ya sake ɗaukan wuta ya fita da ita South Africa ba. Sannan akwai doka ta taron ₦5 miliyan idan har kana so ka mallaki yarinyar nan.
Karuwanci yana sama da komai a ƙasar nan domin mu muke da alfarma. Idan babu kuɗi ai ba za mu rayu ba mu mata.
In da dama ki bani dama in dama, in babu dama na damalmala na sa kowa a damuwa.
Gatana. Story and screenplay Mansur Khan Abdullahi. Produced by the game changer Baba Hayatu. Directed by Haruna Talle Mai Fata. Sardaunan Samarin Arewa. Gatana. From Mai Fata Pictures Nigeria Limited. Don't be left out.
Nasir min Allah wa fatahun qarib.
Wa bashiril mu'minin.